Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan samun jagorar rajin kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu da laifuka bakwai wanda suka jibanci cin amanar ƙasa, babbar kotun tarayya ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Shi kuwa sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin ya bayyana cewa rashin kyakkyawan tsari ne a cikin gwamnatin Kwankwasiyya yasa da yawa 'ya'yan jam'iyyar ke cika wandunansu da iska zuwa jam'iyyar APC. Sai dai kuma a hannu guda shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa na ganin fitar da ake yi daga cikin jam'iyyar NNPP din na da nasaba ta kusa da karɓar addu'ar da suka daɗe suna yi na cewa Allah ya fitar da marasa amfani daga cikinta.
Wanda yake zama mana da fuska biyu, Allah kai mana waje da shi ko da Dungurawa ne. Kuma gashi Allah cikin ikonsa Allah ya fara nuna.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama.
Consequently, and in interest of justice, I hereby sentence the convict to life imprisonment.
Alƙalin kotun tarayya James Omotosho kenan a daidai lokacin da ya yanke wa jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu hukuncin ɗaurin rai da rai a yau Alhamis. Ana iya cewa wannan hukuncin ya kawo ƙarshen shekaru masu tarin yawa da aka kwashe ana gudanar da wannan shari'a. Tun da fari dai kotun ta ce ta sami Nnamdi Kanu da aikata laifukan da suka kai guda bakwai waɗanda suka ƙunshi umarnin zama a gida da Kanun ya bayar. Har ma hakan ta sa ala tilas ake rufe bankuna da makarantu da kasuwanni a yankin jihohin kudu maso gabas. Sai kuma a jagorancin haramtacciyar ƙungiyar IPOB da kuma a laifin tunzura al'umma ta hanyar hure musu kunne a wasu shirye-shirye da yake gabatarwa. Bugu da ƙari, kotun ta sake samun Nnamdi Kanun da laifin tunzura magoya bayansa kansu farmaki jami'an tsaro har ma da yaɗa farfaganda da ke barazana ga zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Alƙalin kotun Justice James Omotosho ya ce laifukan Kanun sun cancanci hukuncin kisa, amma saboda irin yadda ake kyamar hukuncin a duniya ya mayar da shi hukuncin ɗaurin rai da rai. Har ma alƙalin bai gushe ba ya buƙaci da a nema wa Kanun wani gidan yari daban ba na Kuje da ke birnin tarayya Abuja ba, saboda a cewarsa hakan na da matuƙar haɗari. Ya kuma ce haramun ne Kanun ya kusanci duk wata na'ura da ke da alaƙa da intanet a gidan yari, sai dai in hakan ya zama dole bisa ƙarƙashin tsatsauran kulawar ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. A ƙarshe alƙalin kotun ya ce Kanun na da kwanaki 90 domin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yi masa. Wanda kuma idan ya gaza yin haka a cikin waɗancan kwanaki, kotun tarayya za ta ɗauki wasu ƙarin matakai na doka. Da ke masu iya magana na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. A yayin da Nnamdi Kanu ke tsintar talatarsa a Laraba bisa hukuncin ɗaurin rai da rai da kotu ta yi masa a yau. Shi kuma Ali Shekarau daga cikin jam'iyyar PDP shigowa ya cikin shirin domin miƙa wani kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yayi gaggawar tsige ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike bisa wasu dalilai da za ku ji daga bakinsa.
Dole shi yasa wannan Wike yake wannan hargagi nasa, ya je kwata ta jam'iyya ya tada wa mutane hankali. Dole a rabu da shi ya gama duk abin da zai ya faɗi ya je. Kuma abin da muke kiran da gwamnatin tarayya, dole ta yi ƙoƙari ta fitar da Wike daga wannan minista da ta ɗora shi, domin kowa ya tabbatar cewar jam'iyyar APC ita ta ɗauki sponsorin wannan Wike domin ya zo ya haddasa mutane fitina. Yau jam'iyyar PDP idan ka ɗauko mini, ai duk Najeriya babu wata jam'iyya wacce da take da cikakkiyar structure ma sama da jam'iyyar PDP.
To misali Alin Shekarau, idan har ta tabbata aikin yake wa jam'iyya mai mulki kuma kawai kira da a cire shi, anya kana ganin wannan kira naku zai shiga kunnen su?
Saba wa gaba ɗaya su duk wani harka ta constitution, domin ba yadda za a yi kana ɗan jam'iyyar PDP ka zo ka riƙe wa jam'iyyar APC a jam'iyyar PDP.
Constitution ba ana gwamnatin kawance ba, gashi nan kuma an yi an gani.
Ai duk wanda ka ga yana juya jam'iyyarsa baya, to ina mai tabbatar maka ba halattaccen ɗa ba ne a jam'iyya. Shi yasa muke kiran da duk wani wanda yake da sai a jam'iyyar PDP za mu yi gangami mu je Abuja mana. Ai shi a can yake duk wannan abin da yake, dole a yi ƙoƙari a fitar da shi, domin wannan za mu tabbatar cewar shi ne za a yi mana abin da muke so. Amma idan ba haka ba,
Misali kafin a bashi wancan matsayi na minista an nemi shawarar ku, ballantana ku ce kuna da iko na ku kira da tsige shi.
Ai ya kamata lokacin da za a bashi a yi hakan, amma kuma ina mai tabbatar maka ba fawo, ai sai su duba wanda ya kamata su sa, amma saboda su mana kafar unguli shine suka ɗauko shi, dan sun tabbatar cewar jam'iyyar PDP ita ce maganin jam'iyyar APC a Najeriya.
Ko da yake shi Alin Shekarau Sharaɗa ci gaba da zaman Wike a matsayin ministan birnin tarayya Abuja ne ke ci masa tuwo a ƙwarya.
Amma daga ɓangaren Abubakar Abdullahi Kanabaro, ƙoƙarin durƙusar da kasuwancin jihar Kano da wasu ke ƙoƙarin yi ne abin da yake ɓata masa rai. Har ma akan haka yake cewa ba za su taɓa zuba idanu wasu mutane su kai kasuwancin jihar Kano ƙasa ba.
Wannan siyasa ce ta abokan zamanmu na kudancin Najeriya da suke so su ga an yi banning ɗin harkar fabric. Kasuwar kwarin nan ita ce babbar style market. Ai albasa ba ta halin ruwa ba. Ai ina mai tabbatar maka da cewa Allah iji kan Halifa da yana da rai, wallahi ba za a yi wannan abun ba. Duk da cewa ta fito ta ce ita ba ofis ɗinta ba ne, amma muna kira a gare ta tunda akwai intelligent report ɗin wallahi, wanda idan muka fito muka faɗi magungunan da aka yi a wannan gurin, wallahi idan ma makaho ne kai zaka ji da kunnanka, idan ko kurma ne kai zaka ga abin da aka yi a gabanka. Abin da muke da buƙata shine idan an zo an ce kasuwar Kwari suna tauye mudu na awon kaya, an je kasuwar Oshodi a Lagos an auna duk leshin da ike can an ga daidai ike, an je kasuwar Cemetery Market a Aba an auna duk yadin da yake Aba, ko an je kasuwar New Market a Onitsha a nan State an tabbatar da wannan abu. Kano ba ta da kwarewa.
Sau da yawa ana cewa naka ne yake ba da kai, wala Allah a iya cewa ko daga cikin 'yan kasuwar taku ne ake samun wasu suna kai irin wannan saƙonni ma.
Yawwa. To a ka'ida dama sai a ce to ga wanda ya kawo, ga kuma korafinsa. Yanzu da suka zo suka gintse shagunan mutane, ai akwai shagunan da babu ma wani abin zargi irin wani a ciki. Su kuma a wannan sati biyun da wani abu asarar da suka yi, diyan nawa za su biya? Abin da muke kira a gare ki, ki ba harkokin nan a hankali, Kano garin ku ce, da abin da kika gama nan za ki dawo.
Abubakar Abdullahi Kanabaro ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a nan jihar Kano kenan. Da wannan batu kuma a bari shirin ya dawo kan batun sauyin sheƙa da ya tashi a makon da ya gabata. Wanda ana iya cewa sauyin shekar da wakilin karamar hukumar birni a majalisar tarayya Honorable Sagir Koki yayi na ɗaya daga cikin mafi ɗaukar hankali da ya cusa baƙin ciki a zukatan mafiya yawan 'yan Kwankwasiya. Sai dai kuma a cewar shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Honorable Hashim Dungurawa, wannan fita da wasu 'ya'yan jam'iyyar suke yi a halin yanzu na da nasaba da karɓar addu'a su da Allah ya yi na neman ya cire bar gurbi a cikin jam'iyyar. Har ma bai gushe ba yana mai cewa watakila a nan gaba idan hali yayi suna iya hawa teburin sulhu da masu fitar, amma abban da jagoran Gandujiya Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wasu dalilai da za ku ji daga bakinsa.
Duka shawarar laifi suke mana, muka dakatar da hudun farko ɗaya kuma muka kore shi saboda rashin amfaninsa. Shi kuma wannan ya ce ya fita saboda jam'iyya ba ta zaune lafiya, shi kaɗai ne fita ina jin. Sai dai kuma wasu fita daga can ni ban sani ba, an bugo ma waya an gaya ma, ni dai wannan na sani kawai guda ɗaya ko shine Sagir Koki. Shi kuma yana da alaka da addu'a da muka yi, muka roƙi Allah cewa wannan abubuwa da suke gudana a cikin ƙasa da cikin jiha, muna addu'a duka wanda ba zai zama mana alheri ba, wanda yake zama mana da fuska biyu, Allah kai mana waje da shi ko da Dungurawa ne. Kuma gashi Allah cikin ikonsa Allah ya fara nuna, saboda mu da zuciya ɗaya muke aikin nan, mun fito shi ne kamar yadda muka karɓi addinin musulunci muka yi da za mu yi haka, muka yi da wannan tsarin na Kwankwasiya, tsari ne na gina al'umma da taimakon su. Saboda duk wanda yake da wani tunani sabanin wannan, tsakanin da Allah ba nan wani. Mun tura su Abuja je su yi aiki, yayi karo da wani yana ta danna mai kaya a kudan da yadda labari yake zo mana, to kuma an ce ma takalmi ke riƙewa shi wanda yake ba kayan, ya manta daga nan ne muka haɗa shi da shi ba a tsinta sai a can ba. So ishu irin wannan da shi ya je gaban kansa ya ce ya fita, wannan ko shakka babu mu ji daɗi ba, amma shi ya fi mu rashin jin daɗi, domin daga fitarsa ƙasa da awa 24 suke gaya masa to kai fa kai addu'a aka yi fa aka waro ko ka shigo cikin mu, nan muna addu'a ba za mu yi duka samu guri ka miƙe kafa ka ba matsala ba. An gaya masa ko da aka je wata ta'aziyya ne ko mai na gani a bidiyo ana cewa to kai ne faɗan mai zai sa yau gaba kuma Allah ne ya san me zai faru. Mu a nan mun taɓa gaya mai haka, mun ce ba za mu bai takara ba, mun ce ba mu yi da shi ba. Mu aiki muke so ka zo ka yi mutane, dan Allah ya baka dama ka sake cin zaɓe ba matsalar mu ba ne. Hashimu Dungura yana shugaban jam'iyya ba zai je ce yana takarar ba, kuma ma na takarar sun je ya kauye ba zan yi a municipal. Ai wanda ba za mu bi kansa ba kawai a tsarin nan shine Ganduje, domin ya cutar da mutanen Kano gaba ɗayan su, domin bai kai yaro ko ɗaya karatu ƙasar waje ba. Ya samu makarantu suna aiki sama da guda 26 na high institution of learning ya rufe su. Ya samu makarantun 'yan mata guda 17 boarding ya rufe su. Ya samu firamare da yawa ya yanka sai mai da su fulotu. Ya samu masallacin mu na addini da muke sallar idi ya yanka shi mai da shi kasuwa. Ya samu asibitoci da yawa ta sai daga aiki, har makabarta ma ya danna mata gidajen mai akan.
Sai dai kuma duk da irin waɗannan dalilai da Honorable Dungurawan ke yin wukar kugu da su, idan muka sake komawa birnin tarayya Abuja. Wajen wata ziyara da tsaffin kwamishinonin jihar Kano suka kai wa Sanata Barau ofishinsa, muka jiyo sanatan na bayyana takaicinsa a bisa yadda mulkin Kwankwasiya ya mayar da ci gaban jihar Kano baya.
Har ma akan wannan batu muka karɓi bakuncin hadimin sa Honorable Sale Kalakawa, wanda ya shigo shirin domin tabbatar da wancan ikirarin sanatan.
Tattalin arziki dai shine ɓangaren kasuwanci da masu zuba jari da komai. Mutanen nan suka rusa kasuwanci, suka fatattaki 'yan kasuwan nan, yau 'yan kasuwan nan suka tarwatse. Na biyu, ba wani dan mai sa hannun jari da zai zo isa hannun jari yana gani abin da aka yi wa kasuwanci. Mutanen nan ba su ɗauki kasuwanci da muhimmanci ba. Sannan in ka ɗauki fannin ilimi yanzu, maimakon su zauna mu ma mu su ringa jawo mana wa'yansu daga cikin masu kawo ɗalibai su zuba a jami'o'in da muke da su na cikin gida, a'a, an wofantar da jami'o'in da muke da su na cikin gida, an tafi ana ɗaukan kuɗi ana kaiwa ƙasashen waje. Ga mutanen mu suna fama da yanayi na kamfar tattalin arziki. Jami'o'in nan inda an zo an zauna an yi abin da ya kamata, da daga wasu ƙasashen kamar yadda ake kaiwa ɗalibai, mu ma za mu kai ɗalibai. Sannan ta fuskokin fannin tattalin arziki, in ka duba zaka ga gwamnatin ba ta da ƙwarewa akan abin da ya shafi harkar tattalin arziki, domin da tana da ƙwarewa zuwa yanzu da abubuwa da yawa sun wakana. Duk jihar da take fama da matsalar ruwan sha zaka samu tattalin arzikinta a durƙufe yake. Duk jihar da take fama da matsalar wutar lantarki zaka samu tattalin arzikinta a dankwafe yake. So akwai abubuwa da dama wanda in ka kalla zaka gane Sanata Barau yayi hangen nesa, yayi abin da ya kamata wurin faɗar wannan maganar. Kuma mutumin da yake Kano yanzu ya gaya ma cewa akwai wani abu da yake tafiya wadda tattalin arziki aka ƙarfafa zuwan gwamnatin jihar Kano, sai ka tambaye shi ina abin yake. Ba wata ma'aikata ko kuma wani abu da yake ƙoƙari yanzu na ƙarfafa tattalin arzikin al'ummar jihar Kano, sai dai rusa shi ma da suke ƙoƙarin yi.
Ko da yake masu iya magana na cewa bawa da bakin sauyar saidawa gare shi. Domin kuwa rufe bakin Honorable Sale Kalakawa ke da wuya, SSA Ibrahim Mu'azzam Sanata ya shigo cikin shirin domin tabbatarwa da duniya cewa waɗancan kalamai da ake jifan gwamnatinsu da shi na gaza taɓuka wani abin kirki a jihar Kano ba gaskiya ba ne, bisa waɗannan dalilan da za ku ji daga bakinsa.
Sai sa nake ganin takun sakar har ya kai Barau ya zauna akan kujera yana wa Ganduje guga zana. Amma Kano a lokacin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, musamman farkon harkar neman ilimi, lokacin da muka zo jihar Kano, mun zo mun samu majoratin makarantun jihar Kano babu kujerun zama, mun samu ajujuwa a ɗayi, mun sami yara suna kasa zuwa makaranta. Amma daga lokacin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya kaddamar da emergency akan harkar neman ilimi, mun gina ajujuwa akalla sun kai 1000. Mun zo mun yi wa yara uniform, kai mun canja taswirar tsarin neman karatu, banda wanda aka kai makaranta ta shirye suka tafi karatu. Kwanan nan yan masters muka tura. Maganar aikin yi a jihar Kano a lokacin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shi kaɗai ne mutumin da ya ba wa ƙananan hukumomi dama a duk ƙasar nan wacce ba taɓa yi ba. Yana maganar cewa shi idan ya samu dama zai bai da hankali ne akan maganar gine-gine. Shin bai san irin abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya a Kwankwasiya Village ba? Ka je ka ga irin abubuwan da aka yi a Kwankwasiya.
Dama shi ma ayyukansa ne da wanda ya aiwatar.
Abin da ya farta akan Kwankwasiya bayan sun yadda ita, ya je ya ga yadda muka yi. Karkarar da Barau baya iya zuwa ziyara, baya iya zuwa gaisuwar mutuwa bayan yana wakiltar su. Ya je ya ga yadda muka dawo da maganar 5 km, mu gyara titi, mu sa masa sola. Abin takaici a ce Barau yana da damar su irin wannan, amma wai yana maka magana cewa akwai rashin tsaro a Kano. A ashe ya san da haka, ya san kenan duk matsalar kukan da muke fama da ita akan Bagwai da Shanono muke neman ɗauki, ya san da wannan matsala, ajiye ta sai yanzu ya zo zai gori akan ta. Yana da rawar da zai iya takawa.
Amma wai duk waɗannan abubuwan da kake su ne abin da za ku iya nuna al'ummar jihar Kano kun musu gurin sake zaɓen ku?
Ai mutanen Kano sun zaɓe mu dan ilimi, mutanen Kano sun zaɓe mu dan lafiya, mutanen Kano sun zaɓe mu dan dogaro da aiki. Injiniya Abba Kabir zuwa yanzu ya ci kaso 85 na ayyukansa.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Rufe bakin Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata ke da wuya maka karɓi bakoncin Majisigan Jangau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin sa. Wanda ke zuwa da wani ƙarin haske bisa yadda gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi wani kasafi na ban mamaki, wanda yake cewa iya wannan kaɗai ya isa ya nuna irin yadda karan gwamnatin Kwankwasiya ya kai tsaiko a wannan lokaci.
Domin yanzu gashi nan mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, tun da aka kafa jihar Kano babu gwamnan da ya taɓa yin bajet na tiriliyan guda sai mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko bajet wanda zai yi shi, wanda mafiya yawan in ka ɗauki wasu jihohin a kudu da arewa sai ka samu jihohi guda 10, in ka haɗa bajet ɗin da zai yi wa jihar Kano guda ɗaya shine na wannan jihohin. Saboda haka jihar Kano mun samu gwamnan da ba ɓarawo ba. Jihar Kano mun samu gwamnan da ba mai soka daloli a cikin aljihunsa ba. Jihar Kano mun samu gwamnan da ba mai cika kai da suma ko kuma 'yan fakijin wanda za su ɗebe kuɗaɗen yankin da suke wakilta su to ƙwaryar birni suna birin kiɗma don
To amma kuma ya al'ummar ƙananan hukumomi da suke wajen Kano suna kokawa cewa ayyukan an tattare su ne a cikin birni, su har yanzu ba su dinga ji da gafara sa, har yanzu ba su ga.
Wannan 'yan koren 'yan siyasa ne, yaran sanata mai gashi da kuma yaran wa'annan mayun gwamnonin na jihar Kano, su ne suke yin wannan birin kiɗima. Amma ni yanzu zaka saka ni a gaba ka bi ni ɗaya bayan ɗaya, zan kai ka kowace local government da take jihar Kano, kowace iri ce, zan kai ka aikace aikace wanda ake yin su, wanda a zamanin gwamnatin da ta wuce baya a shekara 8 ba a yi kwata Kwacin irin wannan aikin ba.
To ina maganar ruwan sha da mutane har yanzu suke kokawa bayan gwamnatin ta ku ta yi?
Wallahi ruwan sha ya zo, domin ni a unguwata na ga ruwa, kuma mun kewaya unguwanni da dama mun ga ruwa. Wasu unguwannin ma sai sun fasa pipe za su tabbatar da cewa ruwan su ya dawo ko kuma bai dawo ba. Kawai mutane ne sun saba da hamayya. Abin da suka lalata shekara 10, mu yanzu muke ƙoƙarin mu dawo da shi. Don haka mai bindiga maganin mai ada, wanda Labar Sarki Ali da Neji na karamar hukumar Birni.
Sai dai muji sigan jingau na wannan batu ne a daidai lokacin da muka karɓi bakuncin Honorable Aminu Suleiman Khalil daga cikin jam'iyyar APC. Wanda ake ganin a wannan mataki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kamata a jinjinawa a bisa tuttuɗo gwamnoni manya-manyan kuɗaɗe domin su yi ayyuka nagartattu, wanda kuma ake ganin a nan jihar Kano ayyukan da ake yi ba su da bambanci da na je ka dawo.
Hoɓɓasan da namijin ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa yake yi, inda ya yi ƙoƙarin samarwa Najeriya hanyoyin samun kuɗi masu kyau da gaske. Daga cikin wannan hanyoyi da ya samu, an kai ana haƙar man fetur wanda ya kai ganga miliyan 1.700, kuma da sauran wasu hanyoyi da ƙara. Kira na biyu kuma, Abba Kabiru Yusuf, wannan hanyoyi da ka sa a wannan kuɗi da kai bajet a kansa, kai tsoron Allah kansu, kuɗaɗe ne masu nauyin gaske. Kai aiki da zai zama mahadika ture ayyuka na waɗanda ake yin su na lallaburu laburu a abun kunya wanda sai substandard. Abba, tsoron Allah ka daina su. Ga misali, a cikin wannan ayyuka wayan da ba su da daraja in ba ɓarna kuɗin al'umma a banza ba, aikin da ake a cikin constituency na Gwale, aikin da taso daga yan Dabino ibiyo ta bakin police station ya dire akan Kwanar Diso, wannan aikin gabaki ɗayansa plan ɗin aiki mai kyau ne, amma aikin da ake substandard ne. Sauran jihohi sun wuce irin wannan aikin. Sannan na biyu, aikin da ake yi daga Ƙofar Na'isa zuwa Ƙofar Kudu, shi wannan aiki aikin banza ne. Don gaskiyar lamari ba an canja wa Gambo kafa ne. Irin abin da mai gidan Karabi Musa Kwankwaso yi, irin sa kamar da a wajen, irin tile din da isa, irin sa kasa, irin kwarkwaron da kasa, irin sa kasa, irin hanyar ruwan da aka yi, irin sa kasa. Abba, ka ji tsoron Allah ka gyara wannan. Wannan na farko dai mazaɓar ka ne. Duk abin da zaka yi na alheri ka fara gida tukunna. Sannan a ƙarshe ina yi wa amini na Injiniya Sagir Koki da shigo cikin jam'iyyar mu, Allah ya masa jagora, Allah bai sa'a. Ina yi wa Baffa Babba Gundi a irin kalma da ya fitar da ita ta nuna ba da haɗin kai da zaman lafiya a cikin wannan jam'iyya ta mai albarka.
Honorable Aminu Suleiman Khalil daga cikin jam'iyyar APC kenan. Kafin ɗorawa kan wasu batutuwan da watakila suna da jibi da irin waɗanda kuka ji a baya, bari mu leƙa wajen wani taro da ƙungiyar Zago Aƙida ta yi na shugabannin ta ƙananan hukumomi 44 domin ƙara wa juna sani da kuma jaddada mubayar su ga gwamnatin Kwankwasiyya. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo sakataren kuɗi na ƙungiyar Malam Ibrahim Daris na yin wannan jawabi.
Rabon da a yi taro irin wannan gagarumi tun lokacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna Zago, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abin da muke kira ga shugabanmu na Najeriya gaba ɗaya, Alhaji Muhammadu, shi ne yake da hula mafi girma a cikinmu. Mu shugabanni ne na jiha. Saboda haka shi ya kamata idage bil haƙƙi da gaskiya, kuma mun san a dage yake, kuma mun san ɗan Kwankwasiya ne. Duk inda wani ya je ya dawo, shi dama a Kwankwasiya yake. Saboda haka waɗansu mu ma waɗanda suka yi wasu jam'iyyun suka dawo suka haɗe da Alhaji Ahmadu Haruna Zago saboda ganin gaskiyarsa da riƙon amanarsa, kuma daga ƙarshe Alhaji Muhammadu Ahmadu Haruna Zago ya gaje mu gaba ɗaya tas, kuma muka bi shi gaba ɗaya, muka bar waɗancan 'yan kiɗan girbi waɗanda suka tafi neman kuɗi. Daga kayi PRO na Zago Aƙida kawai suka tafi neman kuɗi, ka ce wai kai ne shugaban ma Zago Aƙida. Ga shugaban Zago Aƙida na Najeriya, ga shugaban Zago Aƙida na jihar Kano, kuma gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf muke bi tare da jagorancin jagoran Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya kwata-kwata kaf, Haji Muhammadu Rabiu Kwankwaso. Saboda haka duk abin da suka zo suke so a yi shi zami.
Malam Ibrahim Daris, sakataren kuɗi na ƙungiyar Zago Aƙida na jihar Kano kenan. Sai da kuma a wani sha'ani irin na siyasa, idan muka leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, Jiyo Nura LY muka yi na mai da martani ga wasu 'yan siyasa da suke son yin dawayya cikin tafiyar Kwankwasiyya. Har ma ya ƙara da cewa a matuƙar mutum ba zai taimaki tsarin tafiyar ba, ba sa maraba da shi.
Duk mutumin da ya ce ya dawo Kwankwasiya, in ba taimakon tsarin Kwankwasiya za ka yi a Kumbotso ba, wallahi kowaye kai baka isa ba. Domin bari mu gaya muku, Kumbotson da kuka sani da kuka fita kuka bar Kwankwasiyar da kuka fita kuka dawo, to ba ita bace a yanzu. Domin yanzu mutanen da kuke gaya wa timawa yau a Kumbotso sun waye. Domin zuwan wani rabar Idris ɗan Kawu ya sa mutanen Kumbotso sun waye, sun fahimci siyasa, sun fahimci irin ɗanɗanon nan da ake ji na dimokuraɗiyya. Sai da Idris ɗan Kawu ya zo mutanen Kumbotso suka san shi, muka ɗanɗana muka ji. Sannan yau mu bari a zo a taɓa mana wani rabar Idris ɗan Kawu. To bari mu gaya muku, ba wanda ya isa ya taɓa shi wai mu ƙyale. Duk da abin da ka zo za mu nuna maka muna jin irinsa. To wayannan mutanen da suka kasa jure aƙidar su, suka bi Abdullahi Umar Ganduje, suka bi wannan tsarin da gaya mana maganganu har abubuwa da yawa da suka mana na rashin daɗi. Yau wayannan mutanen kuma yau ku ce kun dawo za ku haɗa mana husuma a ƙaramar hukumar Kumbotso. To bari mu gaya muku.
Ku babu wanda ya isa. Duk wanda ya da Kwankwasiya Kumbotso tsari ne, dole ka bi shi.
Da kalaman na Nura Elwai, mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga Honorable Idris Dankawu, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Nasarawa. Inda a can ma muka jiyo Tijjani Tije Bakin Dogo na yaba wani bawan Allah da yake tallafawa al'ummar yankin da kayan more rayuwa.
Cikin ikon Allah, mai girma Lawan Ahmad, a satin nan ana yunkurin tallafawa mata masu jarin irin soye-soyen awara haka da kosai da sauransu. To cikin iko na Allah, insha Allahu Alhaji Lawan Ahmad zai tallafa musu, su ma za a ba su gudunmuwa na jari in Allah da yanda za su dan bunƙasa sana'o'insu da suke na cikin gida don su ci gaba da kula da iyalansu da taimakon mazajensu. Mai girma Lawan Ahmad, muna maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Allah ya bunƙasa dukiya, bukatun da ake nema Allah ya tabbatar, duk abin da ake nema na harkar kasuwa Allah ya buɗa. Ya zama dole mu gode maka irin wannan tallafin da kake wa 'yan karamar hukumar Nasara. Duk buƙatar da aka zo maka ta talakawa na ƙasa ƙasa wanda za a taimaki rayuwarsu, a kalla abin da suke ciki, za a yi kuma za a tallafa musu. Cikin iko na Allah, mai girma Alhaji Lawan Ahmad zai tallafi mata 'yan karamar hukumar Nasarawa da tallafin jari na awara ko kosai ko dai irin ɗan tamatsitsi haka da ake a cikin gida, ko kuma tuwon madara, ko kuma dai iloka da dai sauransu, duk dai irin 'yan ƙananan sana'o'i dai da mata suke yi a cikin gida. To muna godiya, Allah isaka da alkhairi, Allah ya ƙara dukiya albarka.
Tijjani Tije Bakin Dogo daga cikin jam'iyyar APC kenan. Idan kuma muka yi kome kan dambarwar da ta mamaye jam'iyyar APC jihar Kano, musamman ma kan batun takarar kujerar gwamnan jihar Kano a zaɓe mai zuwa, wanda ake ganin lamarin ya haifar da rashin jituwa ta musamman a cikin gidajen imanin siyasar jam'iyyar. Domin ku a nan ma bakoncin Honorable Musbahu a tanda muka karɓa, wanda ke zuwa da wani martani kan wasu 'yan siyasa da suke taɓa gwaninsa Sanata Barau.
Bashir Zantila, muna so mu gaya ma, idan siyasa za ka shiga ka zo ka shigo, idan fasta za ka bugo bugo fasta, in takara za ka kai takara. Yau saboda kin gaskiya, saboda rashin adalci, har ka fito kana magana kan Sanata Barau Jibrin Maliya kai, amma har yau ka zo ka buɗi baki ka ce za ka yi magana kan Sanata Barau Jibrin Maliya. Billahi allazi la ilaha illa hu, ina gaya maka Bashir Zantile, baka da wata kalma da za ka zo ka ɓata Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma abin da nake so na gaya ma, hata malami ne, hata masanin addini ne, hata gogegge ne, hata ɗan kasuwa ne, hata ɗan siyasa ne, kuma hata a yanzu ne, kuma a gobe da izinin Allah, Allah zai mar abin da ya fi wannan. Muna so mu gaya ma, duk abin da aka yi faɗa, ata baya tsoron kowa, kuma ata akan gaskiyarsa, sai dai kai duk abin da za ka yi da shi. Kuma sannan ina so na gaya ma, kai wannan jami'in gwamnatin da kuma to kake maganar tsaro, ai gwamnatin dama da girgire aka zo, dama da coge ne, hawan feda kuka yi, kuka zo kuka yi, kaddara ce da ta gabata ta kawo ku. Kun kasa sanin abin da za ku yi, ba ku da mafita, ba ku da wani sani da kuka yi, tsaron ma ba ku san shi ba, har ka zo ka isa kai wa Sanata Barau Jibrin Maliya gorin tsaro a jihar Kano da arewacin Najeriya da ma ƙasar, ba wanda ya sai wa Sanata Barau Jibrin Maliya gorin tsaro. Sanata Barau Jibrin Maliya abin da ya ko gwamnan naka bai ba, lokaci guda ya ɗauki mashin 1000 ya ba 'yan sanda, ya samu kayan aiki, ya ba jami'an tsaro. Kullum magana yake a kula mana da Kano, a kula mana da arewaci, a kula mana da ko ina. Yau har ka zo dan kana jami'in gwamnati, lokacin da zargi mafi ƙarfi da aka yi zanga-zanga, zargin da aka yi yara matasa ne suka tafi gidan gwamnati suna so su ɗauka, amma aka zo aka samar da tsaron nan, wannan abin ya wuce saboda kana jami'in gwamnati. Gwamna za ka gaya wa ka ce ya wa mutanen Kano abin da ya dace. Wannan rushe-rushen da aka yi shi ya ƙara insecurity.
Da ke Honorable Musbahu Atanda ya shigo da mu cikin lamarin da ya shafi ba da kariya ga iyayen gida. Bari mu ja labulan shirin da wani sako da mai magana da yawun AA Zaura, Honorable Dahir Mai Hudda, da ya shigo cikin shirin da su. Wanda ke barranta kansu da duk wata rigima da ta ambaci sunan AA Zaura da cewa ba da yawunsa ake yi ba. Har ma ya ƙara da cewa hakan ba wai yana nufin cewa za a taɓa su su ja bakinsu su yi shiru ba.
Bai kuma ɗauki tsarin siyasa ita ce rayuwarsa ko cinsa ko shansa ko ilimin 'ya'yansa ba. Ya ɗauki tsarin siyasa ne na gina al'umma da gina rayuwar al'umma da kawo al'umma wani legacy wanda zai amfanar da rayuwar al'umma shekara 1000, wanda duk yake wata rigima da sunan siyasar gidan AA Zaura, to ba AA Zaura ne sa shi yake wannan abun ba. Amma a shirye muke duk wanda ya rigima da mu, mu fito mu kare kanmu, kowaye shi a cikin faɗin jihar Kano.
Me ya kawo waɗannan maganganu?
To in ka duba za ka ga muna ta ƙoƙarin yadda za a samu sanaji da fahimtar juna a cikin jam'iyyar APC, amma wasu suna iya ɓallewa, kuma wanda suke ɓalle wannan sai kaga suna cikin jagorori a cikin jam'iyyar APC nan, wanda mun yi kiran nan akan cewar jam'iyya ta tsawatar.
Yanzu suwaye suka balle?
Ai koma waye yake ɓallewa din, ai ana jin ko irin ko suwaye suke fito da wasu abubuwan da suke kawo rarrabuwar kai. A shirye muke mu tsarin da muka yarda cewar jam'iyyar APC duk wanda ta tsayar a matsayin ɗan takarar gwamna, AA Zaura ba mai fitina ba ne, a shirye yake tsaya ya bi shi. Shi ma AA Zaura in an tsaye da shi, wanda duk kaji ya ce ba zai bi shi ba, to magana ce ta hasada da kiyayya, ko kuma magana ce ta son cutar da rayuwar al'ummar jihar Kano ta hanyar mallakar tattalin arzikinsu don gina rayuwar mutum ɗaya.
Honorable Dahiru Mai Huddadu, mai magana da yawun Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman da Abdullahi Lawan Alhatu.
Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.